Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke kawo muku littafin nan mai suna Adandi, wallafar Fauziya Tasi Umar. Idan kuna tare da ni mai gabatarwa kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel, za ku ci gaba da bibiyar wannan shiri namu na sauraro cikin nishaɗi. Sannan kuma mun tsaya ne a episode ɗin da ya gabata, inda Maina Abdul yake sanar da Mami mahaifiyar Samha irin ƙulle-ƙullen da suka yi, sannan kuma tare da sanin cewa ƙawarta aminiyarta tana hannun CID, sannan za ta yi bayanin duk sharrukan da ta shuka a baya. Wannan ba ƙaramin girgiza ta yi ba. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku bibiyu littattafanmu daban-daban wanda muke kawo muku tare da shirye-shiryenmu na Ina Muka Dosa kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel. Wata muguwar zabura Mami ta ta tashi tsaye cikin mugun tashin hankali, jikinta na rawa, ta yau falo kamar wata zarariya. Ta fara kiraye-kirayen waya. Tashin farko ta da ta kira, amma bai ɗaga ba, kasancewar suna meeting da shugaban ƙasa. Ta kira shi ya fi so 20, amma babu shiri. Shiru take ji amsa. Ganin haka ba za ta kai ta ba, cikin ta miƙe ta nufi ɗakinta, cikinta na kartawa, ba ta sami ikon shiga toilet ɗin ba. Ta ɗauki kayan da ta sa, ta maka hula, ita dama ga ta da ƙirar maza, ta maka babbar riga da baƙin glass. Ta ɗauki ƙaramar wayarta, bata ko bi ta kan babbar ba, ta fice daga gidan. Cikin sa'a ko lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar Magrib. Hakan ne ya bata damar fita daga gidan sarautar abo salon alin. Tana tafe tana surutu kamar makakkiya. Bata zata ba, bata yi tsammani ba, wata katuwar mota ta zo ta yi mata ɗaukar tsokar nama daidai lokacin da motar Abdullahi da abokan aikinsa suka shigo unguwar. Guduwa mai motar da ya bige ta yayi, sai mutane ne suka taru a kanta, su ma tsaye suka yi, sun shiga tashin hankali ganin yadda jini yake malala a jikinta ta kowane ɓangare. Da ƙyar suka keta mutanen suka isa inda take. Maina Abdul ne ya ce a ɗauke shi a sa shi a mota a kai shi asibiti. Haka ko aka yi. Mutane 'yan agaji suka ɗauke shi suka sanya shi a mota. Bayan jami'an tsaro sun zo aka wuce da shi, sai da suka raka su har asibitin. Maina Abdul ya biya komai sannan suka wuce gida. Kai tsaye ɓangarensa ya nufa, ya yi wanka, ya shirya, ya shiga wani ɗaki da yake bincikensa. A ciki ya fara duba bayanan da ya tara akan Hajiya Lubabatu da Fulani Hadiza. Sanka sanka yake ganin komi har zuwa lokacin da Hajiya Lubabatu ta shigar maza ta fice daga gidan. Tsayar da hoton yayi, ya kalle shi sosai, jikinsa na ɓari, ya kira nambar ɗan sandan da suka bari asibiti da aka bi mutumin nan na ɗazu, ya ce a caje shi sosai a gani. Ba tare da ɓata lokaci ba aka kira shi, aka ce masa ai likitan ya ce ba namiji ba ne, mace ce. Murmushi ya ce ku ƙara mata tsaro sosai har zuwa lokacin da za ku ji komi a kanta. Mai laifi ce ta kisan sarki a garinsa. Yana gamawa ya kira Dad, yake faɗa masa cewa ya samu labarin Hajiya Lubabatu ta yi hatsari, tana asibiti. Dad ya shiga tashin hankali sosai, ya rinka faɗan ai dama ya san dole wata rana za a yi haka, a ce kullum ita kenan a hanya. Babu ruwanta da tambayarsa zuwa unguwa, fita take yi kanta tsaye. Da wannan kalmar ya miƙe ya nufi part ɗin Fulani Amina. Yana shiga, Yasmin da ke yi wa Al'amin wasa ta yi ihu ta ce, "Ga yaya, ga yaya, ga baban 'yan uku ya dawo." Murmushi ya matsa inda Al'amin yake ya karɓe shi. Yaron ya zama ɓukeke da shi. Kamar shi da shi ta fito sosai har ƙananan idanun, saboda duk ya mafi 'yan uwansa kama da shi. Komai da komai Ahmad idanunsa na uwarsa ne, amma komai nasa nashi ne. Shi ko Muhammad fatarsa ce kawai ta uwarsa, shi ba fari ba ne. Tambayar ta yayi ina sauran yaran, ta ce Muhammad yana ɗakin Fulani, Ahmad kuma yana gurin Mama Mairo. Kiuya yake yi, baya yarda da kowa sai babarsa sai ita. Murmushi yayi ya nufi ɗakin Fulani, ya tura ya shiga, tana zaune ita da Mama Mero suna hira. Zama yayi suka gaisa, ya miƙa musu Al'amin. Ya miƙe ya fita, ya murda ɗakin da Sama ke ciki ya shiga. A kwance ya tarar tana wasa da wayarta. Ya jima yana kallonta, ita ma ta ji shigowarsa amma bata ce masa ƙala ba har sai da ya ƙaraso ya zauna kusa da ita. Sannan ita ma ta miƙe ta zauna ta ce, "Barka da dawowa." Ajiyar zuciya ya ce, "Yawa, ya yara?" Bata amsa masa ba sai shiru da ta yi. Ya miƙe ya ce, "Yaushe za ki dawo?" Kawar da kanta ta yi ta ce, "Ban sani ba ni ma." Kwafa ya juya ya fice saboda ya lura idan ya biya wa Samha bata ma sa.
Bata ma san lokacin dawowa ba, ɓata masa rai za ta ƙara yi. Daga nan CID office ya wuce, ya shiga ya yi abin da zai yi, ya fito ya sake shiga motarsa ya koma asibitin. Ya ɗauki fuskar Mami tana kwance naɗe da bandeji ta ko'ina, fuskar ta ce kawai a buɗe, ita ma ta kumbura suntum saboda ba ƙaramar buguwa ta yi ba, har ma likitocin sun tabbatar da cewa lakarta ta tsinke. Bai koma gidan ba sai 10:30. Har ya kwanta ya ji ba zai iya ba, Allah ya sani haƙurinsa ya ƙare, yana buƙatar matarsa. Wayarsa ya ɗauko ya kira Dr. Sina, bugu biyu ta ɗaga ta ce, "Hello Maina." Ajiyar zuciya yayi ya ce, "Dan Allah ki taimaka ki je ki yi wa ‘yarki magana. Na dawo amma na fahimci kamar fushi ma take da ni, na tambaye ta yaushe za ta dawo ta ce bata sani ba." Kallon Dad ta yi ta ce, "Kuma ai yanzu dare yayi." Katse ta yayi ya ce, "A'a, dare bai yi ba, ki taimake ni doctor, akwai matsala Allah." Karɓar wayar Dad yayi ya ce, "Ka jira yanzu za ta dawo." Kashe wayar Dad yayi ya miƙe yana cewa, "Wannan ai shirman banza ne. An riƙe wa yaro mata an hana shi sakewa har sai ya shiga wani hali. Ni fa ban gane shashancin nan ba." Fita ya nufi ɓangaren Fulani Amina, cikin sa'a dukkansu a falon ya tarar da su. Ya dubi Fulani ya ce, "Ɗana yana neman alfarma a bashi iyalinsa, yana buƙatar keɓewa da ita." Magana ce ta maƙale gabansa ya yi wata muguwar faɗuwa ya zuba idonsa a kan Mama Mero. Yana son yana gane ta da tuna wani abu game da ita amma ya kasa. Ita ma shi ɗin take kallo, yana yi mata kama da mutumin da take gani kullum a cikin mafarkinta, amma ta kasa tantance waye. Juyawa ya da sauri ya ce, "Yana jiran ku fa Fulani, don Allah ku ba wa yaron nan matarsa." Haka kallanta Fulani ta ce, "Tashi ki bi shi ya raka ki." Jikinta a matuƙar sanyaye ta miƙe, to yaran bata ɗauka ba. Suka fice sai da ya raka ta har cikin falon su sannan ya juya. Maina Abdul yana yi masa godiya. Yana fita ya mayar da ƙofar ya rufe, ya matsa jikinta sosai ya riƙo hannunta. "Baki da tausayi Maisha, wata 2 da sati 2 amma kin kasa tausaya min." Kawar da kanta ta ya sanya hannunsa ya ɗaga ta cak ya shiga ɗaki da ita, ya ɗora ta a gado, ya koma ya kulle ƙofar, ya zara doguwar riga da ya zura, ya kashe light ɗin, ya hauro gadon ya kwanta luf a jikinta ya ce, "Na san ko baki faɗa ba ke ma kin yi missing ɗina Mai Isha." Ture shi take sanyi amma ta kasa, sai ma janye hijab ɗin da ya yi ya fara shan bakinta tare da ɗora hannunsa ɗaya a kan boobs ɗinta yana matsawa a hankali, yana tsotsa bakinta, yana sauke ajiyar zuciya, yana shafa cikinta har ya dire bakinsa a boobs ɗinta. Suka saki ajiyar zuciya tare da duk yadda ta so share salon Abdul ta kasa, sai da ta rinka taya shi aiko sun bawa juna wuta sosai kafin ta fara gane ba ta da wayo. Yanda ya ji ta a tsuke ɗin ne ya gigita tunaninsa, ƙamshin jikinta na fusgar shi, ya rinka tura penis tana kankame shi tana yarfa hannu, shi ko bai ko jinta ba. Haka ya rinka caccakarta har dai ya samu ya shige ta sosai, ya rinka sakin nishin daɗi saboda ba ƙaramar matsuwa ya da cikin wata 2n da sati 2n. Aiko duk wani feeling da ya yi adashinsa a ranar sai da ya sauke mata shi tsaf. Ranar bacci dai bai barta ta yi ba har sai da ya ji ta fara shashshekar kuka sannan ya haƙura ya ƙyale ta. Suka yi wanka, suka yi sallah, suka koma suka kwanta. Da yake yaran da nonon aka damu da su ba, sai dai madara kawai ake ba su sosai, shi yasa ma babu wanda ya tashe su sai wajen 11 suka tashi. Shi ma kiran da aka yi masa ne aka faɗa masa mara lafiyar nan fa da take, aka ce masa mara lafiyar nan fa Allah ya yi mata rasuwa. Yana jin haka ya yi sauri ya miƙe bayan an gaya masa wannan rasuwar. Ya ce, "Wacce?" Ajiyar zuciya ya ce, "Ok, tana nan ta CID hospital kenan. To ku kira 'yan uwanta ku ba su gawarta, amfaninta ya ƙare, amma dai ina fatan kun tattara bayanan da ta baku before ta mutu ko?" Sama bata ji me aka ce masa ba, ya miƙe ya ce, "Babu matsala, ku ba su ita kawai, ai dama ƙarshen alewa ƙasa, iyakar HIV ce kawai ta yi ajalinta, ai ƙarshen ta yayi kyau. Ɗayar ma tana hannu amma ƙoƙarinta na guduwa daga gidanta ta samu accident, yanzu haka tana asibiti ana kula da ita." Da wannan surutun ya fice ya bar Samha sake da baki tana mamakin kowace wannan da Abdul yake jajantawa koko yake mata mugun alkaba'i haka. Miƙewa ce ta nufi bathroom ta sake wanka, ta wanke bakinta, ta canza kayanta, ta fito falo daidai lokacin da Mama Mero take shigowa hannunta ɗauke da Muhammad da Al'amin. Yasmin.
Tana ɗauke da Ahmad. Zama ta yi suka gaisa sosai da Mama Mero, suna ƙarewa juna kallo kafin Samha ta karɓi Muhammad. Ta sa masa nono a baki ya sha, ta kuma ɗaukan Al'amin ta sa masa shi ma. Shi dama ba damuwa ya da nonon ba, kaɗan ya sha ya saki Ahmad shine ƙarshe, saboda shi duk ya fi su jarabar shan nono, shi yasa take bashi a ƙarshe. Sai da ta gama feeding ɗin yaran ta miƙa su ta kwanta a kujerar ta ce, "Na gaji da yawa mama na, bacci nake ji, kowaye ya zo a ce masa bacci nake yi." Dariya sosai Yasmin take yi ta ce, "Ai dole ki gaji, wannan mijin naki wai ina ya tafi ne? Na ga ya fita da gudu a ƙafa." Murmushi ta ce, "Kun dai fi kusa, ni kan ba zan ce komai ba." Dariya Yasmin ta kuma yi ta ce, "A'a, ke da shi kuka fi kusa, tunda ni ma mun kusa mu zama kusa da yaya Mansur." Kallonta ta ce, "Kamar yafa, wai ni ya muke da Mansur ne?" Zama ta ce, "Mahaifiyar Mansur, Mama Rahi, ƙanwa ce a gurin su Mai Martaba da Dad, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ta rasu, a nan gidan aka riƙe shi tun yana ƙarami. Sannan babansa abokin Mai Martaba ne, kuma yanzu shine wazirin fada. So yanzu bikina da shi ma saura wata 2." Ajiyar zuciya ta ce, "Mami ta cuce ni da yawa da ta hana Dad ya nuna min dangina a baya. Wallahi da duk ban san ina da wannan gatan ba." Miƙewa ce ta ce, "Ita mama ana hira sai dai ta yi shiru kamar robot, ba za ta yi magana ba." Yasmin ce ta cafe da cewa, "Aini tun da na taso a haka na san Mama Mero. Tun ma tana Daura, kin san ƙanwa ce a gurin Fulani mu, sarkin Daura ne babansu. Shekarun baya ta ɓata, aka neme ta aka rasa, sai bayan shekara 15 aka gano ta a garin Bayelsa tana hauka tuburan. Shine fa aka dage mata da magani har Allah ya sa aljanun suka sauka, amma kuma ta yi losing memory ɗinta na baya gaba ɗaya, so shi yasa bata cika magana ba." Tau gunawa Sauha ta yi a gabanta tana share mata hawayen da yake zuba a fuskarta ta ce, "Ki yi haƙuri, ki daina kukan nan haka mama, babu wani abu da zai samu mutum face da sanin Allah, insha Allahu memoryn ki zai dawo." Kama hannun Samha ta yi tana wani kuka mai ban tausayi. "Idan na kalle ki sai kwakwalwata ta rinka yi min gizon wani abu da na kasa gane menene. Tabbas ina jin kamar na yi rashin wasu ɓangarori da dama na rayuwata." Miƙewa Samha ta yi ta ce, "Kukan ki taɓa min zuciya ke yi Mama Mero, ki daina don Allah, wallahi ko kukan mami bana jin sa a jikina kamar yadda nake jin naki." Shigowar Maina Abdul ce ta sa ta miƙewa, ya kira ta, ta bi shi ya riƙo ta tare da mayar da ƙofar ya rufe. Ya rungume ta ta baya yana shinshinar wuyanta yana sauke ajiyar numfashi tare da ɗora bakinsa a saman wuyanta yana lasa yana limshe idonsa. Ita ma limshe nata ta yi tare da shafa kansa ta ce, "Mai Abdul." Bai amsa ba sai daga ɗaga wuyanta da ya yi ya sakar mata wani rikitaccen kiss, suka ja numfashi a tare, ya haɗa ta da bango ya matse tare da ɗora bakinsa a nata yana lasan lips ɗinta yana shafa bayanta. Duk ya gama sauke mata kasalar kafin su zube a gurin. Ya kwanta a ƙasa ta danne shi, ya sa hannunsa ya zuge zip ɗin rigarta. Ya fito da breast ɗinta yana matsawa a hankali, gaba ɗaya ya gama saukar mata da kasala. Sannan ya saki ya kama ɗayan yana sha yana wani kanna ido kamar wanda aka yaye. Bai ƙoshi ba, ya jima yana sha ta janye a hankali ta zuge wandonsa ta fito da farar joystick ɗinsa tana shafawa tare da jijjiga ta. Ya saki wani nishi yana jin wani mugun daɗi. Sanya bakinta ta ta ringa tsotsarta tana yi masa tausa. Tuni ya fita daga hayyacinsa ya fara sakar mata ihu yana shure-shure yana ƙanƙame ta, rufe masa baki take amma ya ƙi yin shiru. Yadda take tsotsansa ne tana lasa twins ɗinsa tare da mood ɗinsa ya sa shi gaba ɗaya ya manta da me ya zo ma, ya ɗauka a gidan ai bata yi aune ba ta ji ya ture ta. Ya yi juyi ya dawo sama ya buɗe cinyarta ya kafa kansa a gabanta ya sanya harshensa ya fara lashe tsumammen ruwan da yake zubowa yana yi mata wani mahaukacin socks. Haka ya ci gaba da amfani da ita har sai da ya biya buƙatar shi a lokacin da take gaya mishi, "Wayyo my Abdul, wayyo my Abdul." Hakanan ya ci gaba da yin duk abin da ya kamata da matar tasa har ya buga buƙatarsa kamar yadda sunna ta alkinta masa. Bai gama ba a yayin da gaba ɗaya hankalinsa ya Fita daga jikinsa ya kurma wani uban ihu, sannan kuma ita ma haka suka ƙanƙama juna, gashi ya ƙi ɗaga ta yana ta keta uban gumi. Jikinsa ya ɗauki wani zafi zum, yana haɗa haƙori kuma ya ƙi ɗaga ta saboda jaraba. Sun jima a haka kafin ya janye jikinsa daga nata ya rungumo suka ci gaba da hutawarsu. Jin yadda jikinsa ya ɗauki zafi ne ya sa ta kallonsa ta ce, "Mai Abdul, jikinka zafi, why?" Limshe idonsa ya buɗe ya ce, "Kar ki damu, zai sake ni very soon. Tashi mu je mu yi wanka, ki raka ni unguwa." Ba ta yi masa musu ba, ta miƙe suka shiga suka yi wanka suka fito suka shirya. Ita da doguwar riga ta sa, shi kam ƙananan kaya ya saka. Suka fita har da Mama Mero suka tafi. Kowa yana ɗauke da ɗaya cikin yaran. Suka shiga motar yana driving ɗin yana satar kallonta. Kai tsaye asibitin suka wuce, suna zuwa ya parking suka fito. Ciki suka shiga suna tafe yana kallonta saboda yanda ya ga annurin fuskarta ya ɗauke. Ta juyo ta kalle shi ta ce, "Mai Abdul, waye ba shi da lafiya?" Ci gaba ya yi da tafiyarsa ba tare da ya bata amsa ba. Suka shiga wata kwana, a nan ne gabanta ya faɗi ganin Dad tsaye shi da Dr. Hasina. Ta ƙarasa da sauri ta ce, "Waye ba shi da lafiya, Dad?" Juyowa ya dube ta, idonsa na kan Mama Mero, ya ce, "Maminki ce Isha, maminki ce, sai yanda hali yayi. Maminki ta susuce sai surutai take yi, ashe dama ba ita ta haife ki ba, ashe dama kina da wata uwar bayan ita, to ya aka yi haka ta faru?" Ja da baya take yi cikin tsananin mamaki tana girgiza kai ta ce, "Wai meye yake faruwa ne? Me kake faɗa min ne haka, Dad?" "A'a, wannan ma ba magana ba ce, don Allah kai ma ai ka ji ka faɗa da kanka." Ta fara susucewa. Tana faɗin haka ta faɗa ɗakin, wuf ta nufi gadon. Yanda ta ga mami ne naɗe da bandeji ya sa ta ƙwalla ƙara ta ce, "Wayyo Allah, me ya same ki, mami?" Hannu ta rinka miƙawa sama tana ƙoƙarin tashi amma babu dama. Sai Samhar ce ta matsa da sauri gabanta ta riƙo hannunta tana kuka rungume da Muhammad a jikinta ta ce, "Ya aka yi haka, mami? Me ya same ki? Ƙonewa kika yi ko hatsari?" Cikin tsananin jin jiki ta ce, "Hatsari, Samha, a ƙoƙarin gudun abin kunya da ayyukan tur ɗin da na rinƙa aikatawa a rayuwata na je na ishe wannan mummunar ƙaddarar. Aisha, na cuci kaina, na cuce ki, na cuci mahaifiyarki da mahaifinki, sannan na cuci al'umma da yawa. Na zamo bala'i da masifa a cikin family ɗinku, na zamo annobar da a ce kowa ya san yadda nake da duk gidan sai an watse an bar ni kaɗai." Katse ta Samha ta yi cikin gunjin kuka ta ce, "Me kike so ki ce min? Kina nufin ba ke ce mahaifiyata ba? Ba da mahaifina ba? Ina mahaifina suke? Ya aka yi na rabu da su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin magana ce? Shikenan ban ma san wace ce ni ba, bani da asali." Kuka ita ma mami take suka biyu na da na sanin abin da ta aikata da kuma na zafin ciwo. Daidai lokacin da Dad ya shigo da Abdul da Mero da Dr. Hasina, ta rinka bin su da ido daidai sannan ta ce, "Shine mahaifinki Gidaɗa Sa'ad, shine mahaifinki Aisha." Ta kuma fashewa da kuka ta ce, "Na yi abubuwa da yawa cikin rayuwata, jahilci da rashin imani, lokacin duniya tana kaɗa min ganga, ban damu take uban kowa ba. Na wuce ba adadi kuma na yi duk abin da nake." Haka ta fashe da kuka ta ci gaba da gaya mata, "Na wuce ba a dandi muka haɗu da mahaifinki lokacin yana tashen samartaka, muka fara soyayya, muna sheƙe ayar mu tsayin kusan shekaru 5, duk ƙasar da za shi da ni za shi ba tare da iyayensa sun sani ba. Aisha, wannan baɗalar ma da shashancin kada ki ce yin kan Gidaɗa ne. A'a, farko da na samu na nuna masa ina son sa sai ya nuna babu abin da zai yi da karuwa iri na. Hakan ce ta sa na zuciya na shiga malamai da bokaye aka juyo min da hankalinsa. Kaina ya zama na sai abin da na ce da Gidaɗa yake aikatawa, ko iyayensa ba sa juya shi kamar ni. Idan na ga dama ya zo guri na sai ya yi wata 3 bai waiwayi gida ba." Har dai iyayensa suka fara fahimtar halin da ake ciki saboda sun ce ya yi aure yaƙi, ga Hassan ɗinsa ya yi aure har da yara uku, Abubakar Faruk da Abdullahi mijinki. To a wannan lokacin ne suka hura masa wutar sai ya yi aure, shi kuma ya ce sai ni. Nan fa aka rinka gwabzawa. Babarsu Fulani Isha wacce kika ci sunanta ta matsa lamba da addu'a akan Allah ya raba ɗanta da ni. Kawai sai na ga Gidaɗa ya fara janye mini.
Hakan da ya fara min shine ya ɓata raina, na shiga kisan kuɗi akan sai na aure shi. Nan aka tabbatar min da cewa in dai ba mutuwa Fulani Aisha ta yi ba, to ba zan taɓa auren ɗanta ba, saboda mace ce mai sallah da yawan tsayuwar dare akan 'ya'yanta. Ni kuma na ce aika ta kawai. Haka kuwa aka yi kwanaki 2 tsakani Allah ya karɓi rayuwarsa. Tana kan sallaya tana sallah ta yi sujjada, sai ɗago ta aka yi. Tun bayan mutuwarsa hankalin Giɗaɗo ya dawo kaina, na sami yadda nake so. Ganin ya dage ne ya sa mai martaba kakanku ya amince da aurena da shi, aka ko ɗaura aurena, aka kawo ni gidan sarauta. Shekara 1, shekara 2, har 5 babu haihuwa. Lokacin Abdullahi yana da shekara 10. Da farko na kwantar da kaina gurin Fulani Amina, ina shiga jikinta saboda mace ce mai mutunci da sanin darajar ɗan adam. Hakan ce ta sa Abdu yake shigowa gurina sosai, da ke shine ƙarami. Cikin hakan sheɗan ya rinka ƙawata min surar Abdu. Kullum sai na kasance cikin sha'awar kasancewa da shi, gashi yaro ƙarami. Lokacin hakan ne yasa na rinka kashe masa kuɗi. Lokacin harkoki sun ƙara buɗewa babanki, komai na samu Abdu zan siyawa abu. Shakuwa sosai ta shiga tsakaninmu da shi. Duk inda za ni tare muke zuwa. Na ja shi a jikina na rinka wasa da wasu ɓangarori na jikinsa. Na sha fito da nono na na ce masa ya sha, shi ɗan ɗana ne, amma sai ya ƙi. Haka dai yana ƙara wayo yana ƙara janye min, ni kuma kyawunsa da kwarjininsa suna ƙara narkar da ni. Da haka da har ya kai 13. A lokacin ni kuma shekara ta 8 babu haihuwa. Abin ya ɗaga min hankali. Bokayen nake bi, asibitocin muke zuwa, duk amsa ɗaya ce: magungunan da na rinka amfani da su a baya sun kashe min ƙwayoyin halitta, ba zan iya ɗaukar ciki ba. Wannan abu ya ɗaga min hankali, na shiga damuwa. A daidai lokacin ne kuma rashin mutunci na ya ishi kakanku, ya kira ɗansa ya ce ya sake ni. Ni kuma jin hakan ya sa na tashi. Jakadiya kuma ƙawata Barira ta tafi Ghana gurin boka na. Aka yi aka gama. Bayan an gama zaman fada, mai martaba ya miƙe zai fita, kawai sai gani aka ya yanke jiki ya faɗi. Dodo ya tsotse jininsa, shi ma shi kenan. Haka aka yi kwanaki 3 na makoki. Lokacin Fulani Hadiza tana amarya, sai muka ɗinke da ita, na daina shiga harkar Amina. Amma har lokacin ina nan da ƙudurin akan Abdul. Mu kam zauna da shi mu yi hira, har na faɗa masa cewa an ce ba zan taɓa haihuwa ba. Ashe ya riƙe wannan a ransa. Wata rana Laraba ina zaune, kawai sha'awarsa ta kama ni gaba ɗaya, na ji ba zan iya haƙura ba. Haka na fara tunanin ƙudurin da zan shiga don na mallaki Abdul. Amma da ni da Hadiza muna bin su ta ƙarƙashin ƙasa. Ina zuwa na tarar da shi yana kilisa da dawaki. A harabar gidan na tsaya ina ta kallon sa har hankalinsa ya dawo kaina, shi ma ya tsaya ya ɗaura fuska. Na yi ajiyar zuciya tare da nufarsa. Na riƙo hannunsa kawai na sa kuka, saboda na san shi a rayuwarsa tun yana mitsitsinsa baya son kukan mace. Aiko take ya rikice yana tambaya, meye abinka da yaro? Tuni na yi masa dabara na ce ƙadangare ne ya shigar min bedroom. Dariya ya yi wacce ta sa haƙoransa kyawawa bayyana, ya wuce da sauri ya nufi ɓangare na. Yana zuwa ya shiga ɗaki na. Hakan ce ta sa na samu damar kulle ko'ina. Na tuɓe kaya na tsirara na nufi ɗakin. Yana kira na yana Anti Luba. Ni fa ban gan shi ba. Waiwayewar da zai kawai sai ya ganni ta yi tsirara na nufe shi. Jan fasali ta yi cikin kuka ta ce nan fa muka rinka dambe da shi akan sai na yi raping ɗinsa. Yaro ɗan 14, ban san cewa Abdul yana da aljanu ba sai ranar, dan duka ya min na gaske, ya kama ni ya kulle a jikin gado ɗaurin ɓarawo, ya jijjige ƙofar ɗakin ya fita, ya ɓalle ta falon ita ma ya fice. Yana fita daga harabar gidan ya nufi sashen su. Kawai sai ya yanke jiki ya faɗi. Ina nan a ƙulle har kwana guda, da yake Giɗaɗo baya nan, yana Abuja. Da yamma sai ga Barira nan, ita ce ta kunce ni. Na yi kuka sosai, ga zubewar mutunci, ga rashin biyan buƙata. Haka dai muka yi tsotse-tsotsenmu da Barira. Sannan na gyara jikina muka fice daga gidan, muka nufi filin jirgi akan cewa a janyo min hankalin Abdu, amma sai bokan ya ce ba zai iya ba. A nan yake ce min ga auren nan mijina zai yi shi, kuma da rabon ya mace wanda cikin biyu dole za a yi ɗaya, ko dai na bar shi ya yi aure ko kuma na mutu a yi bayan raina. Hankali na fa yi ƙololuwar tashi. Boka kuma ya ce babu wanda za a yi, dole Yarinyar sai ta zo duniya a cikin shekarar nan, saboda haka mafita ɗaya ce a juyar da hankalin Giɗaɗo da na ita yarinyar da zai aura. Sai na san yadda za a yi a sace yarinyar, don tana nan ma a cikin gidan sarautar nan, kuma ita ma 'yar sarki ce, ƙanwar mahaifiyar Abdul ce, wato mai suna Maryam. Cikin kiɗima da tashin hankali na ce na amince. Hakanan ya ce sai ya yi zina da ni, wannan bai zama damuwa a gare ni ba saboda sabonmu ne wannan, in dai na zo sai ya ci ni kafin ya yi min aiki. Haka muka shiga ɗaki ya rinka yin amfani da ni kwana har sai da na suma na farfaɗo, inda sabo ma na saba. Inda Boka Jegus zai ci ni to sai ya kwana a kaina yana min ruwan maniyinsa mai wari. Bayan mun gama baɗalar mu na dawo hayyaci na, ya ce mu je kawai, an yi aiki an gama, amma lallai idan an haifi yarinyar to na raba uwar da ita, na ɗauke ta, idan ba haka ba matsawar uwar 'yar tana tare da 'yarta to asirinmu ba zai rufu ba. Haka na tafi. Kwana 2 da zuwan mu na matsa muka koma Abuja da zama, tun da dama ni ce na ce ba zan bisa ba saboda kulafucin Abdul da nake yi. Yanzu kan ba ta Abdul nake ba saboda na san Abdul ya fi ƙarfi na, zai iya kashe ni, amma duk da haka na ƙudurin niyyar sai na ɗanɗani kalar joystick ɗinsa, saboda tun yana shekara 5 idan ina yi masa wanka nake janta tsayinta da kaurinta yana burge ni a lokacin, to bare yanzu da nake jin ta yi kauri za ta cika ni sosai. Bayan tafiyar mu da sati guda na koma Katsina cikin sirri na sato Maryam, da yake aikin asiri ne ko in bata ce min ba. Nan fa na ce dole sai Gida da ya ɗaura aure ya aure ta. Shi ma bai yi musu ba, ya biya sadaki aka ɗaura musu aure suka tare. Sai da muka yi wata 4 Maryam na yi min bauta kafin Boka Jegus ya turo aljaninsa ya faɗa min lalle ina gab da shiga kushewa idan ban haɗa Maryam da Giɗaɗa ba. Ya yi amfani da ita saboda rabon da yake mun magana a kai ya riga ya yunƙuro. Hakan cikin damuwa na daure saboda bana son mutuwa, na bawa Giɗaɗa damar kusantar Maryam, amma fa sai dai ya je ya yi abin da zai yi da ita ya dawo mu kwana tare. Kada ku manta na faɗa muku dukkansu a cikin halwar sihiri suke. Muka ci gaba da zama a haka wata 2 tsakanin Maryam ta fara laulayi, na hana a kai ta asibiti. Na rinka kula da ita har cikinta ya isa haihuwa. Ni ce na karɓi haihuwar ni da Barira ƙawata, sai Giɗaɗa da ranar ya kasa fita ko ina ta haifo ‘yarta mace mai kama da Giɗaɗo, amma yana yin fatar ta irin na Maryam ne. Tana haihuwa na shaƙa mata wata hodar tsafi ta shaƙa, mu kuma muka fice muka gyara jaririya. Ina zaune a falo na hakince sai kawai nake yi wai ni mai jego. Naga Maryam ta fito ta zo ta tsaya a kaina, sai kuma na ga ta fashe da dariya ta kwasa da gudu ta fice daga gidan. Tun daga ranar ban ƙara ganinta ba. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Adandi, wallafar Fauziya Tasi Umar, wanda kuka fi sani da Ummu Hairan, marubuciyar na wanda muka karanta littattafanta cikin Autar Suya YouTube channel, kamar Wace ce ni sanadin kuka na, littafi wanda ya haɗa abubuwa daban-daban, maraici, ban tausayi, tsantsar soyayya. Sannan kuma mun karanta littafinta mai suna Auren Bazawara, littafi ne wanda ya ƙunshi abubuwan al'ajabi wanda ba ku taɓa jin irinsa ba. Gashi kuma yanzu muna karanta littafinta mai suna Adandi. Masu sauraron mu, ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda za ta kasance, sannan kuma ku ci gaba da bin mu don jin wani sabon littafi za mu kawo muku. Ina ƙara muku albishir, muna nan tafe da wani littafi mai suna Maryama. Littafi ne wanda ba zan gaya muku abin da ya kunsa ba, amma ku kafa ku tsare don samun shi cikin Autar Soya YouTube channel. Muna godiya sosai. Shin ya za ta kaya? Me makomar Mami? Sannan kuma turƙa shi, wannan lafuza za su fito daga bakin Gida da koko Samha? Wai wannan asirin ma zai karyu? Mahaifiyarta za ta gane ‘yarta ko koko? Ɗan adam kenan. Allah kai mana tsari da irin wa'innan mugayen matan a rayuwarmu. Muna godiya sosai.